Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A halkan mu ta baya muna bayani akan abin da ya shafi kalma ta as-sawm, wato kamewa. Kamewa a lugha, muna nan dai a cikin lugha, wato in aka ce ar-rukud shine tsayawa akan abu. Daga cikin faɗin Nabiga da yake cewa khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatin tahta al-ijaji wa khailun tamliku lujuma. Kenan duk wato yana nufin wasu dawakai siyamun suna nan a tsaye ba su je ko ina ba, an tsaye da su, wa khailun ghairu sa'imatin, wasu kuma an harraka su sun tafi wajen filin yaƙi. Kenan abin da muke son mu nuna a nan, in aka ce saum yana nufin mutum ya kame gabarin abu ko kuma ya tsaya cak akan wani abu, duk yana nuni a luga. In kuma mun zo a shari'a, kamar yadda muka ambata, yana nunin mutum ya kame daga barin ci da sha da kuma tarawa da iyalinsa tun daga fitowar alfijir har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Wannan shine azumi. Tabbas azumi wato an shar'anta mana shi a wannan addini namu, kamar yadda a cikin dalilai suka nuna daga Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kutiba ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wato ya ku wanda kuka yi imani, Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku. Kutiba anan bi ma'ana furida wa aujaba. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku yin azumi, kamewa ga barin ci da sha da tarawa da iyali daga lokacin da muka ambata, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, ko da wato me yiwa ku samu takawa. Kenan azumi yana daga cikin sababin da zai sa mutum ya samu takawa, ya samu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya sami wato biyayya, yin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma azumi haka na wato azumi dalili ne wanda zai sanya mutum wato ya gabatar da wasu ibadai wanda ba a lokacinsa ba baya samun damar da zai yi wa'annan ibadojin. Sannan daga cikin falalar azumi, wato shi azumi kowace ibada in mutum zai yi, ibadan nan tasa ce, ladan da zai samu lada ne zai same shi wanda an ƙayyade masa shi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai ya ce azumi kullu amal ibn adama lahu, kamar yadda hadisi ya bayyana, kullu amal ibn adama lahu illa sawm. Wato kowane aiki da ɗan adam zai yi nasa ne wannan aikin, sai me? Illa azumi kawai, wanda me? Fa innahu li wa ana ajizi bihi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Allah ya ce kowane aiki na ɗan adam nasa ne, sai me? Sai azumi kaɗai, wannan kwanawa ne. Sai ce wa ana ajizi bihi, ni zan sakan yawa wannan mai azumi. Saboda me? A duk lokacin da mutum yana da damar da idan ba tsoron Allah ba, ba abin da zai hana shi ya ci ya sha a lokacin da yake buƙata. Gashi yana buƙatar kuma ga abin, amma zai kame saboda kar ya saɓa wa umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kuma da anan za mu tsaya a wannan halka, sai kuma halka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.